Sarki Abbas,
Sarki Abbas,
Sarki Abbas,
babban sarki, Sarki Abbas,
Sarki Abbas, babban sarki. Sarki mai dogon tarihi Abbas, adalin sarki, Sarki Abbas.
An gaishe ka sarki, ɗan sarki jikan sarki. Takawanka lafiya sarki. Allah taimaki sarki. Gaba salama baya salama sarki. Hutawanka lafiya sarki. An gaishe ka waziri. Ka huta waziri. An gaishe ka.
Masu girma 'yan majalisar mai martaba, sarki ya umarce ni da in sanar da ku zai tafiya.
Alhamdulillah.
Ya ce in sanar da ku in Allah ya kai mu jibi zai yi tafiya ƙasan Sarki Sulemanu don kai mashi ziyara. Don haka sarki yana da buƙatan addu'a. Sarkin malamai.
Allah ya taimaki waziri.
Ai ma mai martaba addu'a. Allah ya kai shi lafiya, ya sauke shi lafiya, ya dawo mana da shi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah shi taimake.
An gaishe ka sarkin malamai.
A yi ma annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, muna roƙonka don kyawun sunayenka tsarkaku ya Allah. Ya Allah, don tsarkin mulkinka.
Amin. An gaishe
Allah ka kai mana sarki lafiya, ya je lafiya, ya dawo lafiya.
Amin. An gaishe da sarkin malamai.
Allah ya kare shi daga dukkanin mugun ji, mugun gani, sharri, hau, tsotsayi, bala'i, sharrin mutum da na aljan, sharrin ƙarfe. Allah ya kiyaye mana sarki.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ya Allah. Ya Allah, don tsarkin mulkinka. Ya Allah, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
An gaishe ka sarkin malamai.
Allah ka kai sarki lafiya, ya je lafiya, ya dawo lafiya.
Amin.
Allah ka amsa domin albarkar bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin. An gaishe da sarkin malamai.
Ya hayyu ya Qayyim ya zul jalali wal ikram. Ya hayyu ya Qayyim ya zul jalali wal ikram. Ya hayyu ya Qayyim ya zul jalali wal ikram. Ya hayyu ya Qayyim ya zul jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kaka?
Na?
Wannan kaka, wannan wani magani ne, maganin ciwon me?
Magani da kika ga ina gyarawa. Magani ne mai maganin cututtuka wajen kala biyu ko ma uku. Yana maganin kurkunu, yana maganin ciwon ƙyanda, yana maganin ciwon tarin giƙa wanda ake kira tarin lala. Mu muka san shi, mu muka yi shi, ku ba ku yi shi ba.
To kaka.
Ba ku yi ba. Rayuwa kenan. Nana, ina ƙaunar ki, kuma ina son ki Nana.
Kaka kenan. Irin sanin da nake miki kwatankwacin shi kaka ba kya yi min irin shi. Babban bakin ciki na guda ɗaya ne kaka. A ce kin riga ni mutuwa a gidan duniyan nan. Ina ma a ce ki dawo sabuwa kamata mu ci gaba da rayuwa.
Nana.
Na'am kaka.
Mutuwa ba ruwanta da yaro ko tsoho. In ya so, za ta iya ɗauka na ta bakki, ko kuma ta ɗauke ki ta banni. Nana, Wa ina Yusuf ne?
Na'am.
Na yi mafarkin ya aure ki.
Kaka?
Na?
Za ku iya bari na in auri Yusuf?
Ni zan iya bari ki aure Yusuf.
Amma iyayenki ba za su taɓa bari ki auri Yusuf ba. Saboda a cikin garin nan, ƙabilanmu ba ta auren wata ƙabilar da ba tamu ba. Kuma ba addininmu ɗaya da su ba. Duk da dai muna zaune lafiya da su. Ba za a bari ba.
Fara.
Da sai zungurhu. Kai. Nana? Nana?
Na'am baba.
A'a. Wannan abinci da kika kama.
Baba?
Ai ba na kira ki ba ne don wani abu, na kira ki ne mu ci abinci.
To.
Yawwa. Mu ci abinci. Yawwa. Nana. Koko. Abincin da daɗi?
Baba da daɗi.
La sai zungurhu. Gaskiya. To shi da shi na zo. Hmm? Nana. Ki yi haƙuri da duk abin da kika gani. Ina so zan yi tafiya. In na yi tafiyan nan, menene kike so in so miki wanda zai baki sha'awa ya burge ki?
Baba, ai zaɓin ka shine zaɓi na.
Ko Nana?
Eh baba. Duk abin da ka ga ya ma ya kwanta maka a rai baba, ka siyo min, ina maraba da shi.
To za ko ki ga abu mai kyau wanda zai baki mamaki kuma ya yi maki kyau, kuma ke da gani za ki murna, Nana. Hmm? Bifi wani za ki ki kura.
To baba.
Shi kenan.
Baba, ni ko akwai wata tambaya da nake so in yi maka.
Wace irin tambaya ke so ki mani, Nana?
Shin baba, akwai aure tsakaninmu mu kabilan Madugu sannan kuma da Hausawan da ke cikin garin nan?
Nana, me yasa kika yi min wannan tambaya?
Baba, a matsayina ta 'yar sarkin garin Madugu, ya kamata baba duk irin waɗannan abubuwan baba duk in sani sabida nan gaba.
To a gaskiya Nana, babu auratayya tsakaninmu da su waɗannan mutane. Babu. Nana?
Na'am baba.
Na jikin shiru.
Na ji baba.
Yawwa! To mu ci tuwo. Mu ci tuwo. Nana.
Baba.
Bala, me yasa kake yin abu kaman wawa ne?
Mama, me na yi na wawaye kuma za ki rinka kira na wawa?
To kana yin abin irin na wawaye mana. Ya za a ce ga mahaifinka baka kusantar mahaifinka, ka bar shi. Dubi yarinyar nan Nana, yadda ta shiga mahaifinka, ta duk ya ji na son tafiye da kai.
Mama, kar ki damu. Ko ya so ni, ko kar ya so ni, ko na shiga zuciyarsa, ko kar na shiga zuciyarsa, ni dai na tabbatar in ya mutu ni ne magaji. Ina son ki riƙe wannan, kar ki manta da haka, ni ne magajinsa. Ba ita ba, ba a biyo mace mulki, namiji shine jagora.
Salamu alaikum, Yarima Abdullah.
Wa alaikum salam. Umar.
Na'am.
Ya za ka yi mana haka? Ya za ka yi mana haka na ce?
Yarima Abdullah, mene na yi wani laifin ne?
Baka san abin da kai ba? Ya za ka je kana ba talakawa hannu? Kana gaisawa da talakawa?
Yanzu Yarima, wannan laifi ne?
Laifi ne. A matsayinka na ɗan gidan sarki, ka zo kana hannu da talakawa? Kana so ka jawo masarauta ƙasƙanci ne? Kana so ka jawo masarauta ƙasƙanci ne? Masarauta mai girma, masarauta mai albarka irin wannan?
Ka yi haƙuri don Allah. Ni a ganina wannan ai ba laifi ba ne, amma na ɓata ma dai, ka yi haƙuri.
Kai, Yusuf, ina mamakin yadda kake ƙoƙarin ɗora wa kanka da labarin.
Awal kenan. Kai kanka ka san cewa ɗaukar dala ko babu gammo ko da gammo kuwa ka san cewa abu ne mai wahala ɗaukata. Don haka sai an jajirce.
To, tunda har abin nan ya zama ba sauƙi a ciki, a nawa ganin idan ka san ba yiwuwar aurenka da Nana za ka sha wahala, me yasa ba za ka haƙura ba?
Ƙwarai kuwa, domin ni kaina ina tunanin aurena da Nana abu ne mai wahalar gaske. Duk da na san cewa shi sarki yana da fahimta, kuma bana tunanin zai iya hana ni ita.
To amma ka san wani abu da nake ta tunani, ko da fa za ka auri Nana sai ta karɓi musulunci?
Haka ne.
Shikenan, haka kuma ya kasance.
To, ya za a yi? Duk irin abin da mutum zai yi, to ya sa ido dubi yadda abubuwan nan suke gudana.
Haka abin yake ashe.
Ke kuma duk irin abubuwan da nake gaya maki haka yake.
Ko?
Kin gane?
Sannu ku.
Yawa, sannu. Nana? Nar zo huna mana. A'a. Haba.
Ya kan ba.
Sai ya cal.
Ba shin ba.
A'a. Allah.
Wai shin saboda Allah wannan wani irin rayuwa ne? Wai kai me yasa ne yarinyar nan duk lokacin da muke zaune tare da kai ana magana arziki sai ka ce yarinya ta zo zauna kusa da kai ne? Akan menene? Ya za a yi ta zo tsakiyar manya ka yarinya ka ce sai ta zauna tare da manya? Ke za ki tashi koko sai ranki ya ɓaci?
Ayya, dukun dukun fasa yada. Sakacin kacala a talawa na kan tsakar gida da mako. Yanzu wannan yarinya in ba ta zauna cikin mu ba, yanzu kin san fitan da za ta yi?
Ta fita mana. Ba nan ka ce ba karamar yarinya ba ne?
Ta fita.
In za ta tashi ta tashi, in kuma ba haka bare ya ɓaci. Za ki tashi koko sai ranki ya ɓaci? Kada tashi ki ba mutane guri. Za ki tashi ko kuwa? Ai ba za ki tashi ba? Ki tashi.
Nana, na kan tsakar gida da mako. Ba komai. Ba komai. Abin da nake so ki gane a nan, shin yaro in baka jawo shi kusa da kai ba, har ya fahimce ka, yaya za a yi ya gane kai mahaifi?
Wani irin yaro ka jawo shi kusa? Kana neman ka sa yarinya ta rena mutane? Yarinya a haife ta a gaban mu? Ta zo kullum sai ana zaune da kai sannan ka ɗauko yarinya ka ce ta zo ta zauna kusa da mutane. To bari a bar ka kai ka ci gaba da zama da ita ɗin. Sai ka ɗauko ta ka zo ka zauna tare.
Wato ba wani abu ne ya sanya na so wannan maganar shi ne ita.
Ka in shin hankalinka ya kai kan abin da nan ke kallo? Ko ka ankara kana lura da duk abubuwan da nake kallo? To amma a ce tafiya mai muhimmanci irin wannan a rasa wadda za a yi da shi. Eh, a rasa wadda za a yi wannan tafiyar da shi sai Umar. Me hakan yake nufi? Hankalinka alƙalinka.
Ai Galadima, ya zama tilas in ɗauki ɗamarata da take ƙasar kaka in ɗaura ta a gurin, saboda lalle yanzu ka haska min na hango wani abun da ya kamata in yi haka.
Ai in ka ga kare yana sinsina takalmi, to da alama ɗauka ne. Yanzu duk wata tafiya mai muhimmanci an jawo Umar yana nuna wa abokanansa da sauran sarakuna ‘yan uwansa, yana shuna musu shi. Me hakan yake nufi? Hakan tana nufin su gane cewa yau idan mai martaba ya faɗi ya mutu, to wasiya fa Umar take nuna ba kai ba.
Fushi ba naka ba ne, Yarima. Idan ka yi la'akari da yadda kake a wannan masarautar, kai ne fa Yarima mai jiran gado.
Allah shi baki yawan rai. In akwai abin da ya kamata in yi fushi a kansa shine wannan abu. Ya cancanci in yi fushi. Mai martaba ne ya shirya tafiya, zai yi tafiya garin Sarki Suleiman. Kuma da ya shirya tafiyar nan tare da Umar zai tafi. Ya za a yi rayuwa ta ba za ta ɓaci?
Tabbas na san da tafiyan, amma ban san da Umar zai tafi ba. Me yasa mai martaba yake nuna bambanci a tsakaninka da ɗan uwanka ne? Kai ne ya kamata duk wani so da kulawa zai nuna maka.
Haka ne. Ya zama dole in yi amfani da shawarar da aka bani akan haka. Wannan ita ce hanya ta farko da zan fara amfani da ita akan haka.
Wata shawara ce, kuma wa ya baka shawarar? Me yasa mai martaba yake nuna bambanci a tsakaninka da ɗan uwanka ne? Kai ne ya kamata duk wani so da kulawa zai nuna maka.
Zai kunyatar da ni, ya kunyatar da wannan masarauta, wanda ko ba zan taɓa yadda da haka ba. Ba zan taɓa yadda da haka ba.
A garin nan a kisan kai ba zai yiwu ba. Waziri, ba za mu yarda da irin wannan kisan ba.
Kwarai.
Yes, still on it. Pick up. Action.